A bar mutum da addininsa, kar dai a ce za a juya shi har addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. A bar mutum da addininsa, kar dai a ce za a juya shi har addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. A bar mutum da addininsa, kar dai a ce za a juya shi har addininsa. Mutum da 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 addininsa. A bar mutum da addininsa, kar dai a ce za a juya shi har addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. A bar mutum da addininsa, kar dai a ce za a juya shi har addininsa. Mutum da addininsa, mutum da addininsa, mutum da addininsa, mutum da addininsa. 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 A bar mutum da addininsa, kar dai a ce za a juya Shi har addininsa. Mutum da addininsa, mutum da addininsa, mutum da addininsa, mutum da addininsa. Mutum da addininsa, mutum da addininsa, mutum da addininsa. A bar mutum da addininsa, kar dai a ce za a juya shi har addininsa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni? Ina wuni?
Abba, wannan mura ta kayan ta matsa ma, me yasa ba za mu je asibiti ba? Da sai ka yanzu a je a duba ka.
Abdul kenan. Ah, da kamar kuma sai ɗauki kafata in kai asibiti. Ai Dr. Musa ya bani magani a jiya kuma na sha zuma.
Abba, ni ka san matsalar shi ne kana da pneumonia, to ina tsoron sanyi ya dame ka kuma kaga kana da wannan, ai ya kamata a ce an tara abu.
Abdul, kada wani abu ya tashi hankalinka. Idan Allah ya yarda, har jikokinka sai na gani. A dalilin abin da ya sa na kira ka da gaggawa shine ka je ka nemi barista Shitu, ka je wajen manajan bankinmu. Akwai takardu da za ku kai masa. Sannan wannan fayil ɗin yana ɗauke da duk wani bayani na wata takarda da na sa hannu kwangila tsakanina da gwamnati. Sannan kuma akwai percentage ya fara shigowa cikin account.
To an yi abu abin da ke tunani shine da an kira barista ne ko da gida ne, ai sai ka mishi wannan bayanin da kanka. Ina ganin zai fi ko?
A kar ka damu.
Ina saka a gaban harkokin kasuwanci na ne a domin ni na kusa yin ritaya.
Ritaya kuma, Abba? Ritaya ai sai ma'aikacin gwamnati, amma ɗan kasuwa ina zai ritaya, Abba?
Abdul, na gaji. Ya kamata in samu lokaci in huta. Na yi tsuguna tashi wajen neman kuɗi, gashi kuma har tsufa na ya ci mu. Tun da Allah ya sa ka gama karatunka, kuma ƙarfinka ya kawo, kai kuma sai ka kama.
Ai ni sai nake ganin ba zan iya riƙe ragamar wato aikin da kake yi ba, saboda abin yana da yawa, Abba.
Abdullahi, irin tarbiyyar da na baka, ba na ganin cewa ba za ka iya ba. Ina da tabbacin jajircewarka, kuma ina da tabbacin tsoron Allahnka da kuma riƙon amana irin naka. Don haka ba na shakkar ba za ka iya ba. Yanzu abin da nake so da kai, ba abin da nake so da kai illa ka fitar da matar aure.
Aure fa ka ce, Abba? Ai ni ina ganin yayi wuri.
A yanzu ne shine lokacin aurenka. Mun san da aka yi mana aure ai ba mu kai shekarun ka ba.
Haka ne. Amma da Abba na yi tunanin ko da za a ɗan bani lokaci wai.
Duk an sun haɗu sun wani nutsu.
Ana ta kallo ba.
An samu nutsuwa cif, an dasa kallo a gaba. Ina ruwan su tsohon mutane, kakana Malam Ali.
Aliyu ana nazari ko?
Sai sun tattara hankalinsu guri ɗaya.
Eh. Alaikum salam. Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Lafiya lau. Lafiya lau, ba gajiya.
Yau shi ba magana.
Wai Abdul, ina ka shiga ne tun safe?
Ai muna tare da shi a ofis. Da ni da shi da barista.
Allah dai ya sa lafiya. Na ji ka ce da barista.
Lafiya kalau. Ina koya masa yanayin kasuwanci na ne domin kin ga ai ya mallaki hankalinsa.
A'a, abu ya yi kyau. Abu ya yi kyau.
To dama Hannatu, ina son in gaya miki. Nan da wata guda ina son zan yi ritaya. Zan danka harkokin kasuwanci na ga Abdulsalam na cikin gida har da na ƙetare.
A'a. Kai, alhamdulillahi. Alhamdulillahi. To, Alhaji, ka ce yaro ya girma. Abdul, to Allah ya taya riko.
Amin.
Allah ya shige gaba.
Amin.
Allah ya yi jagora. A'a, ka abu ya yi.
Congrats, yaya. Saura ka nemo mata 'yar gayu kai aure.
Ke kuma wa ya sa bakinki a maganar manya? Eh?
A'a, ka ga dakata. Ai gaskiya ta faɗa. Ita a sani ka daina wani zare mata idanu. Maganar gaskiya ce. Fito mana da mata a sha biki.
To don me kuke ci ne na baka na zuba? Ai shi magana aure lokaci ne. Kai Abdul, ka ƙyale su kaji. Ka je ka nemo ya ko yar wace ce. Ni kuma zan mara maka baya in wuce gaba in baka goyon baya 100% sai na aura maka ita.
Haba Alhaji, cewa fa kai ko yar wace ce. A gaskiyar magana yarinya zai samo mana yar manyan yar babban gida, wato ma'ana yar manyan mutane.
A ni ba ruwan da babban gida ko yar masu kuɗi ko yar talaka ko yar mai mulki. A'a, abin da nake buƙata kawai Abdul ya samo yarinya mai mutunci, mai hankali.
Abdul, ƙwarya tafi ƙwarya, mu abin da muke so kenan.
Wannan nishaɗi ke da kyau. Masha Allah, Allah ya albarka.
A'a. To ai kai ke ta jira ana ta buga wayarka, ina ka shiga ne?
Kai haƙuri, mun ina ce ne wallahi muna fama da harkar Abba, ka san in ya dora min abubuwan nan. Haka nake fama. Da yake yanzu jikin nasa ne ma yake dan jin ba daɗi.
Ba shi da lafiya.
Wallahi pneumonia ce take da masa, amma an yi an yi da shi a je asibiti ya gida.
Subhanallah, Allah ya ba shi lafiya. Mu je, sauri nake, ka san maganganun da yawa.
Wato ka san wani abu kuwa, Habib?
A'a, sai ka faɗa.
Wai yau for the first time Abba ya min maganar aure, gaskiya abin ya bani mamaki wallahi.
To me abin mamaki? Ai ya kamata a ce ka yi aure, Alhaji Abdulsalam, domin lokaci ya yi ai.
Ya kamata in yi aure, kai bai kamata ka yi aure ba?
To an yi rashin kuɗi ne ya hana ni ne aure. Wallahi da ina da rabin rufin asirin ka da yanzu 'ya'yana bakwai.
Kai, 'ya'ya bakwai? Ina za ka sa wannan zamanin?
To menene? Ai rufin asirin kenan. Ai 'ya'ya rahama ne. Kai dai mutum ya addu'a kawai Allah ya bashi 'ya'ya na gari.
Haka ne. To, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin. To wai yanzu Alhaji Abdulsalam tambaye ka. Shin ka samu matar da kake tunanin zaka aura?
Gaskiya babu, amma za ka yi bani kanwarka Rukayya ko?
Wallahi ba na son zancen yarinyar nan.
Na lura cewa duk lokacin da zan maka magana Rukayya sai ka dinga ɗan abin nan, ka gaya min gaskiya inda wata matsala, mecece matsalar?
Mu ban maganan nan ma yi gaba.
Shikenan, Allah ya sa in gane.
Kai, ina Madam Biki din ne? Mu ba kin san banda wai kina miya agushi mai kyau ba abin da zai kawo mu gurin nan. Kai haƙuri fa Alhaji. Din na ga kai ma ka matsa ka tashi. Kina ina ne?
Ai ni da rigima ta ma nace ina sha'awar wannan miyar ba na haka mun zai kawo wannan.
Wallahi tallahi.
Kuma ni ka san matsalar shine Alhaji, ka san ni ma ban zai iya.
Madam Biki, ki ka abincin mana, shi ba yana ta jira fa.
Aya, I'm very sorry. I saw that she's very lazy and she's stupid. I don't know. Yeah, just look, if you make me not lose my customer, I will sack you today. Please, I'm very, very sorry. Please, please. I'm sorry.
Wannan haka take da masifa?
Kai.
Kaga take lallabe ƴan mutane?
A Madam Biki kenan, ko kariya ta yi haushi sai ta rama wannan.
Lalle ka kawo ni guri yau.
Ai sai dai kai haƙuri, ta dai iya miya. Wallahi shine dalili. Yawa evening. To. To ai
Aman su canji.
In haka za ka yi.
Kai ne da wannan. Ai ni ce nake son ka san gargajiya.
Ki kinga, ki ka abin wanke hannu mana, ki kawo ruwa. Ita ma dai wannan matar da yarinya da laifinta. Ha.
Na ga ta bulbul. Wai wannan ita ce kuwa?
Ina magana ya? Ai ba ita bace.
Da na ga tana yayi yawa ai.
Allah ya aikin ta, to ba kuɗi take so ba. Dole ta hakura da wulakanci.
Sarki ta kuɗin ya ga biyayya.
To dole ta yi biyayya ai. Ta ɗana tarko.
Aka iya farawa kai.
To shikenan.
Iya cokali ya kawo.
Allah sauya. Ba laifi.
Amma baka san wani abu ne?
A'a.
Wallahi wallahi tausayin yarinyar nan nake ji.
Tausayi kuma?
Wallahi na tausaya mata. Kai baka halin da aka sata a ciki ba?
Alhaji Abdulsalam. Ina kai ina tausaya waɗannan mutanen da su wahala a jikinsu sun saba.
Kaka, duk da wannan addinin mu ba ɗaya da ita ba. Kuma ina ganin cewa al'adu da sauransu duk nan ba yanayi ɗaya ba ne, amma gaskiya wallahi tausayin ta ya kama.
Dan Allah dan Annabi ka rabu da maganan nan, ka fiye rigima.
Ka gani?
Kai yanzu Alhaji yana ta ma waya jiran kai.
Na sani, amma dai a zuciyata ina ji kamar kan taɓin zauna in taimake ta.
Haka ne. Kuma wallahi Godiya mutuniyar kirki ce, tana da kyawawan ɗabi'u.
To ka ji ai gaba ka faɗa.
Gaskiya ne, amma ni kana cewa zaka taimake ta, to ta yaya?
Ko ma ta yaya ne ya kamata a ce da an taimaka mata wallahi.
To yanzu ka bari zan baka duk labarinta da halayenta na gari.
Yawwa.
Eh, amma sai ka ba da tukuici.
A kai ba
Allah sai ka ba da, Allah sai ka yi na goro.
Ai, yawwa. Tsaya dalla. Ina so miki tambaya. Dalla, me sunanki?
Eh, sunanki? Faɗi mana.
Sunana Godiya. Joy Godiya.
Okay, Joy. Farin ciki kenan ko? Gaskiya sunan ke na da kyau. You have a nice name.
Sami, kake son maka ne?
Saurin me kike ne? Ki tsaya, 'yan tambayoyi zan miki kaɗan. Kin ji?
Yana son antina tana ganin na ina tsayuwa tare da samari.
You're very funny.
Godiya!
Yes, ma!
The same food, the same plate, the same everything. Sad.
Wai dan Allah ba za ki kawo min farfesu ɗin ba ne bayan na riga ma na gama cin abincin? Na tsara da ku kenan wannan.
Ina cikin wani hali ne. Ka san wani yarinyar da muka haɗu ita a restaurant nan? Ina son fito da ita daga halin da take ciki. Ina so in ƴanta ta. Ina so ta zama mace mai ƴanci. Ina son aure ta. Ƙwarai. With Allah all things are possible. In Allah ya yarda sai na aure ta.
Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa.
Wannan zancen na so mu yi shi a gida a gaban mahaifiyarka. To amma ba na son ta yi wa abin mummunar fahimta. Ni da kana rasa dalilin yadda ka wa kanka wannan zaɓi. Ka zaɓi auren wacce ba musulma ba. Amma ina so ka gaya min tabbataccen dalili.
Wato Abba, da farko dai na fara ne da jin tausayinta da kuma halin da take ciki na ƙunci da takaici. A hankali kuma sai na ji na fara ƙaunarta.
Abdul, tabbas ina alfahari da irin tarbiyyar da na baka. Amma a gaskiya ni da kaina na rasa dalilin abin da isa kai wa kanka wannan zaɓen. Wannan amsa da ka gaya min ba amsa ba ce. Menene dalilin abin da isa kake son ka aure ta?
Ban san dalili ba ni kaina. Amma ina tausayawa halin da take ciki ne, kuma ina ganin cewa ta wannan hanya zan iya fito da ita daga cikin wannan halin da take ciki. Sannan kuma Abba, kai ka ɗaura mu akan tafarkin jin ƙai da tausayin mutumin da muka gan shi a cikin wani hali. Ina ganin cewa idan har na aure yarinyar nan kamar zan fito da ita daga cikin ƙunci da kuma takaicin da take ciki. Abba, ina buƙatar goyon bayan ka wajen ganin cewa hakan ya tabbata. Dan yarinyar ta fitar ga wannan hali mu kuɓuto da ita daga halaka.
To da farko, ta yadda za ta musulunta ne?
Ita ba mu kai ga wannan magana ba, dama so nake tukuna in ji ra'ayinka, idan na ji ra'ayinka kai sannan sai in tunkare ta.
Kana buƙatar ka ji ra'ayinta da yaddarta akan cewa za ta aure ka.
Haka ne. Abu ɗaya da na sani shine idan har ka amince wannan ba wani abu ne mai matsala saboda irin dangantaka da ke tsakaninmu, na san cewa muna da fahimtar da idan na yi mata magana za ta gane me nake nufi kuma za ta amince. Insha Allah.
To, idan ka ƙudurce a cikin zuciyarka za ka aure ta ne tare da niyyar wataran ka jawo ta ta shigo cikin addinin musulunci, wani abu ne mai kyau. To daga ƙarshe dai ina cewa na amince ka aure ta. Ba kuma Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa albarka.